To ci gaba. Am hasibtum.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Wato Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu lokacin da mutuwa ta zo gare shi, kun san rauni an kai masa. To kamin ya mutu sai ya naɗa abin nan manyan mutane, abin nan majalisa, yake su zaɓi shugaba. Amma in an yi kwana 3 ba su zaɓa ba, su aka ce don ba su niyyar alheri ba. Saboda haka wato in mutane suka taso, kowa na so, kowa na so, sai a naɗa delegate, abin nan an kwamiti, a ce su zaɓi guda. In an kai kwana 3 ba su ba, sun yi laifi, ba su yi alheri ga musulmi ba. Haka nan kuma masu shugabanci tilas ne a bar shi da guda. A yi ƙuri'a in ya zan duk halayen su ɗai. In halayen su ba ɗaya ba, a dubi wanda ya fi halin kirki. Kun gane ko? Kullum wato ko ga limanci, ba bar mutane haka na su zaɓi limamin da sun ga dama ba. Gari in ana jayayyar limanci, sai a dubi wanda ya fi ilimi, ya fi sanin Qur'ani, a ce shi ya wani ya fi kowa, a bashi. In ya zan duk daidai suke su sani da abin nan ilimin abin nan karatu, sai a ce to cikin su a dubi wane ne ya fi dangi masu yawa. In an ce duk daidai suke, duk ƴaƴan sarauta ne ko duk ƴaƴan abin nan ne, sai a ce to a diba wani kyawun halitta. In duk ɗaya suke, duk ɗaya halitta su ɗaya, duk kyakkyawi ne, to a dibi wanda ke abin nan ya fi halaye ba su sauƙi ba su kyawu. In dai sun zan daidai, a ce to wani riga mai kyau. Kun gani, wato abubuwa ga suna an shirya su sauƙi da zakkuwa nan da nan za ka iya fita na wanda ya kamata. Ba sai an yi wani bincike ba. Wanda ya bar abin da Allah ya ce, Allah ya bar shi, kuma ya bar shi ba zai taimake shi kan mutum ba. Ko? Am hasibtum an tadkhulul janna, ko kuna zaton ku shiga aljanna, wato da cewa ai mun shiga musulunci, kuna zaton da kun ce mun shiga musulunci za ku shiga aljanna. Wala ma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, kun Allah bai wada sanin waɗanda sun kai jihadi daga cikin ku ba, ya Allah masabin kuma tun bai san ba ku yi ba, kawai da kai ka shiga musulunci a shiga aljanna. A'a, ba yi ba, sai an san waɗanda yi jihadi kuma sai an san masu hankuri su za su shiga aljanna. To ci gaba.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
To wala qad kuntum tamannawna al-mauta, ku mutane wato kun zan kuna burin mutuwa min qabl an talqahu, gabanin ku haɗu da shi. Ai haitu kuntum laysa lana yawman ka yawm Badar, wato da musulmi suka fita ga Badar dan kaɗan suka fita, sai suka samu nasara. Shi kenan wasu waɗanda ba su fita ba suka ɗaura cizon hannu suna cewa Allah ya kawo wani ne irin na Badar mai fita. Ko fahimta ko? To fa kada aikin wato abin nan suna ta ina muke samun yini irin yinin Badar, mana na lahu shuhada lina na lama na lahu shuhada, don mu samu abin da shuhada Badar sun ka samu. To yau Allah yake ga Uhudu, fa kada aikin yau kun ga yaki, kun ga abin da kuke buri, kun ga mutuwa yau. Wa antum tanzuruna, hali kuna dibi, ay busara kuna kallo da ta'ammaluna hali, kuna dibin hali kaifa hiya, ya hali yake. Falima athartum ru'yata al mulaqat, dan ne kun ka tsaya kuna kallo kawai ba ku sai kun ka shiga ga yaƙin ba? Wani ko da al-kadan ku zauna kan kawo ku ba ku shiga zuwa yaƙin ba, da kuna gudun mutuwa ko. To ci gaba.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Wato ayar da aka ce tana ɗaure zukata ga Allah wa aka da tafsirin an kulli bashar, wato tunanin su a ɗauke shi daga kowane mutum. Wato kamar yadda Allah ya ce ku yi haƙuri, To kuma sai kun komo gare shi shi kadai, kun ɗauke tunanin ku daga kowa, don ga an ɗauke mu daga annabi ma gashi kamar yadda za a ce. Wa ma Muhammadu illa rasul, Muhammad bai da wata sifa face manzo ne. Kada halan min qablihi rasul, kuma wasu manzanni sun shuɗe gabaninsa, sun mutu gabaninsa. Wasta marar addini, addini ya doge tare da mabiyansu. Wa huwa hayyun li'annahu la addini ko annabawan sun taho sun ka mutu, sun ka bar addini, sun ka bar addini yana da rai, kuma Allah na da rai ko. Wa huwa hayyun, shi Allah mai rai ne, li'annahu lillahi al-baqi, domin Allah ne wanda yake shi da mutuwa. Kuma shi addini ba ka shi addini hayyin ne. Annabi ya zai wato abin nan Muhammad manzo ne, manzanni sun shuɗe gabanin su sun ka bar addini, sun mutu sun bar addini mai rai, domin addini na Allah ne, Allah ko mai rai ne bai mutuwa. Kun fahimta ko? To shi Muhammad manzo ne ko kamar su. Afa in ma cikin in ya mutu aw qutila ko an ka kashe shi wa kulli an kun an ka bar an ka wani da shi daga gare ku, kama kulli gairu min ar-rusul ko kamar yadda an ka wani da wanda daga cikin na manzanni in ya mutu ko ya an ka kashe shi, in kalatu ala kaji ko za ku juya bisa ga duga dugan ku ay da ta ne ku za ku koma ga kafirci. Wal jumlatu al-akhira mahall al-istihal, wannan shine tambaya. Manzo ne, manzanni kamar shi sun mutu sun bar addini da rai, to shi in ya mutu ya bar ku, sai ku bar addini ku koma ga kafirci. Kun fahimta ko? Ma kana Muhammadu mabuda, ashe Muhammadu ba shi ake bauta ma ba, fatar bi balle ku komo in ya mutu. Wa inna ma ma'budukum Allah, wanda abin bautawar ku Allah, wa huwa hayyun la yamut, shi kuma mai rai ne ba shi mutuwa. Saboda haka ashe kenan da wannan an ɗauke mutane da tunanin kowa sai Allah. Kun fahimta ko? Wa man yanqalib ala ilahi, duk wanda ya ba da baya ya koma kan kafafunsa don wani ya mutu, falan ya zo da lafiyar ko ba zai iya cuta Allah da komai ba. Wa inna ma yadurru nafsu, yana cutar kansa kawai. Wa sayajzillahu shakirin, kuma Allah zai saka mu masu gode masa, masu gode ma ni'imar shi da tabbata ya ba su tabbata, fa yanfuru ya taimake su ala adin da suka mutu yansu. Kun fahimta ko? Wannan aya kun ga ƙarfi ce. To ci gaba.
ما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يريد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يريد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين.
To sannan kuma tsoron mutuwa bai sa mutuwa, wato bai sa abin rayuwa, rashin tsoron mutuwa bai sa mutuwa. Don haka yake ma kan nafsin, bai yiwa ga wata rai an ta mutu ta mutu illa bi iznillah, sai da Allah da hukuncin sa. Bai yiwa wata rai ta mutu sai da hukuncin Allah. Kitaban mu'ajjala, wato an rubuce shi rubutu kuma an haka cikin lokaci ya an jawo. Kun fahimta ko? An kayyade lokacin sa. La ya taqaddamu, mutum bai gabata akan sa sun lokaci da ya mutu, wala ya ta'akhkhar, kuma in ajali ya taho ba zai jinkirta ba. Wala yajuzu in inhizam, saboda haka baya halatta yaƙin musulmi ya kare. Liman yu'minu bi hadha kitab, wanda yayi imani ga wannan littafi ne cewa Allah ya rubuta ajali ba za a mutu gabani ba ko bayan sa. Wa yanbaghi an takuna niyyatul mu'min, ya kamata niyyar mu'mini su zama lima yabqa min thawabil akhirah, niyyar ta zanga abin da yake yana wanzuwa na samun ladan lahira. Wala yata'akhkharu anhu lahaza, kada abin nan min lihazzi ma la yumkinu lahu hifzuhu, kada ki jinkirta ga haƙƙin ga abin da yake, kada ki jinkirta saboda wani rabo wanda yake lihifzu don tsarewar ma la yumkinu, abin da bai iya tsarewa. Wato kada mutum ya tsaya don tsaron rai wanda yake bai iya tsare shi. Wai za ta ajalin, in ko ajalin su ya taho yamma zai kare la mahalata, duk yadda ba ta ba makawa. Wa isaru ma yamna ala ma yabqa laysa min al-azm, mutum ya zaɓi abin da ke karewa ya bar abin da ke wanzuwa, to wannan ba azumi ba ne, ba mu ya kare da kun fahimta ko? Wa ma'a zalika, duk da haka kuma, wa man yuridu thawabad dunya, duk wanda ya niyya sakamakon duniya kawai ga aikin da yake yi, nutihi min haza, mu bashi daga ciki, amma bai da wani rabo a lahira.
Wa man yuridu thawab al-akhirah, duk wanda ya niyya sakamakon lahira, bi amalihi, da aikin sa, wa jahada fi sabilillah, yayi jihadi ga ɗaukaka kalmar Ubangiji, nutihi minha, za mu baki daga duniya kuma. Ya yi biyar don lahira, to za mu baki daga duniya. Wannan na ya mu baki duniya, wa ya tabbata bi haki jin daɗi da ita gari kuma wani sa. Wasu na jinsa ba haka nan mu kara mai sakamako abin nan, mu kara mu abin nan, mu saka mu masu godewa. Ai mu tsihi ai mu ba da jaza'ahu, sakamakon shi, allazi jahada li ajli, wanda ya jihadi saboda shi. Inda ma ya buruzu ma shakin, lokacin da ya bayyana tare da masu godiya, min Allah, da ni'imomin Ubangiji. Fa nujazi thawabahu, ma mu ba shi sakamakon aikin su tare da su. Wa hadha mithlu qawlihi ta'ala fa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan. Wannan ya kama da irin can ba abin nan, ba lokacin hajji ake ai roƙi Allah ba, amma akwai mai roƙon Allah dan ya bashi duniya ɗai, ba shi da rabo lahira. Akwai mai roƙon Allah ya bashi duniya da lahira, a bashi duka. Kun wanda ko illa anna zalika, sai dai wancan addu'a ta wurin aikin haji fi du'a bil qawli, wato addu'a ce da magana. Wa hadha fil amal bin niyyah, wannan shi ko aiki ne da gurgurdan niyya. Kun gane ko? Kuma kullum kada kai mugun aiki ka ce ai innamal a'malu bin niyyat. In mutum ya mugun aiki, wannan bai buƙatar niyya. Aikin ƙwarai shi ke buƙatar niyya. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, qala nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu bin niyyat, ayyuka sun dangane niyya kawai. Wa innama likulli imrin ma nawa, abin kuma kowane mutum yana da lada abin da ya niyya. Faman kana hijratu ila Allah, wanda ke hijira zuwa ga Allah take, wa rasulihi, da manzon sa, hijratu ila Allah wa rasulihi, hijira ce sakamakon hijira ce ga Allah ne da manzon sa. Wa man kana hijratu ila dunya, wanda yake hijira ce zuwa ga yayi don duniya ne ya zuwa don ya same ta, a umratin zuwa ga ko don wata mace ne don ya aure ta, wa hijratu ila ma hajara, hijira ce tana zuwa ga abin nan da ya hijira, in ya samu shi kenan, da samu da ya hasara. Rawahu shaykhan. Wato kenan, wato kowane aiki kai na alheri ya danganci niyyarka. In ka yi shi don Allah kawai, sai Allah ya baka duniya da lafiya. In ka yi shi don duniya kawai, sai Allah yana baka daga duniya, amma baka da rabo lafiya. Kun fahimta ko? To, kun da su ba nuni gabani da kun
وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
To, sun maraja bina siyas, ƙarin magana ya komo da mu kuma ila rabbil qulubi lillahi, hada zukata da Ubangiji kawai. Wa naz'i thiqatiha amma siwahu, da ɗebewar amincewar zukata ga abin da duk ba Allah ba. Wa qala ta'ala, wato Allah ya ce, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathir, da yawa wato annabi, wato da yawa annabawa waɗanda yake kun wato ko wannan su qatala ma'ahu rabbiyuna kathir, wato bayan Allah mu'minai masu bauta ma Allah sun yaƙi tare da su. Ga wata ƙira'a wato kutila, an ka kashe shi, ma'ahu rabbiyuna kathir, tare da shi akwai bayan Allah malamai masu tsoron Allah da yawa. Abidun da rabbi, masu bauta ma Ubangiji. Wa qila jama'atun warrabi mansubun ila rabba wa hiya al-jama'atu lil munasaba, wato masu aiki zuwa ga Ubangiji. Wato tare da shi akwai annaba, akwai manyan malamai da bayan Allah da yawa. Fama wahanu, wato kashe su ko kashe shi, wato abin nan ba bai sa suka yi rauni ba, su ji tsoro. Lima asabahum, don abin da ya same su fi sabilillahi, ga abin wajen Ubangiji, min aljirahi, nan ya kullu na same su, wa qatl anbiya, da kashe annabawan su, ashabin da sahabban su. Wa ma da'uhu, ba su yi rauni ba daga barin jihadi, wa mastakanu, ba su kankan da kai ga makiyansu ba. Fa najahu, bayan kan suka kai nasara, bi an ja'ahum an-nasr, shi da taimako ya zo musu ma saboda hankulin da sun kai. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah na son masu hankuri al bala'i ga musibu kuma ya saka musu. Wannan ya nuna kenan wato addini na Allah ne, shi ko ba shi abin nan, ba shi kaura. Kamar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, sai abin nan khutba Abubakar ta farko, Yace man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wannan kenan don a mai da zukata amincewa su ga Allah kawai, wanda duk bayanan sai a ci gaba, domin addini ake wa addini mai rai ne, tun da wanda ake wa shi mai rai ne har abada. Kun gane? To ci gaba.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
To su mutanen annabawan da an kashe, ba abin da ya zama magana su inda ƙasar na dini lokacin da aka kashe annabin kuma a sabatin tare da hankulin abin nan tabbatar su wa sabrihin da hankulin su, ba abin da an magana su illa an kalu sai sun ce rabbana ghfir lana dhunubana, ya Ubangiji ka gafarta mana zanubanmu, wa israfana fi amrina, da ƙetare wa haddi da mun kai ga al'amarin mu, idanan da anna ma asabahum da su da ilimi, wato don su nuna kenan duk abin da ya same su na musiba har ya kai ga kashin annabawan su don mugun aikin su ne, wato ba su ba sun rage daga yadda ya kamata a su yi. To wa hadman da annaban kuma wannan don ya nuna abin nan sa rayukan su su rushe don abin nan gadin Ubangiji. Wasa bira kadamana kuma suka ce ya Ubangiji ka tabbatar da kafafun mu bil quwwati da ƙarfi al jihadi, wa ansurna ala al qawmil kafirin, ka taimake mu akan mutane waɗanda kafirai. Wannan shi ɗaya ne magana su. To ci gaba.
آتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
To da yake sun yi magana mai kyawo, wato wannan bai sa musu rauni ba, fa atahum Allah thawaba dunya, sai Allah ya ba su sakamakon duniya, wato sun ka samu nasara akan makiyansu, wal ganin sannan suka samu ganima, wa husna thawabil akhirah, sannan da kyawun sakamakon lahira shine suka samu aljanna. Wa husnahu at-tafaddul fawqa al-istiqaq, domin sakamakon lahira wato Allah zai ba mutum fiye da yadda ya cancanta, don haka an kace kyawun abin sakamakon lahira. Wallahu yuhibbul muslimin, kuma Allah na son masu yi don sa, alladhina yaf'aluna mithla haula, wanda yake suna aiki irin aikin waɗannan. Wato kenan ba Muhammadu kuke wa ba, Allah kuke wa. Muhammadu mai shirye da ku, jagoran ku ne, kina nan ko ba kina, Allah kuke wa, saboda haka muke ci ba ta raunanar da ku. Kun da ko? To ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
To kuma da siya kusa na tsarin magana kuma ya komo shi ma ya ci ga abin da zai zo lil wa'adi wa tahdidil mu'minina ala tiba'il kuffar, wa'azi da tsoratar da mu'minai kada su bi kafirai, wal wa'di bi nasrin, sannan da wa'adi ga taimakon su alaihim akan kafirai, watan biyun da farkar da su da sauri ma asabun, saboda abin da ya same su min al-fashi, wato na abin da jin tsoro fi bani mawaki ga wasu wurare ya ku zu hadaran, wato a farkar da su inda abin ya same su ga dalili don ko da yake su yi tattalin su tsare abin da su yi tattali su tsare kada su kama tsoron, wato su yi tattali kenan. Fa qala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ko da na yi imani, in tabi'u alladhina kafaru, in kun kai da'a ga waɗanda sun ka kafirta, fi ma ya'murunakum bi, ga da suke umarnin ku, yaruddukum ala aqabikum, za su mayar da ku bisa ga baya ga dubban ku zuwa ga kafirci, fatan qalbu kafirin, ku juya kuna masu hasara fi darai, wato matuƙa kuna bin kafirai da shawarar da suke baku, za su mayar da ku zuwa ga kafirci, hasara ta same ku duniya da lahira. Amma kufran duniya, amma hasarar duniya, fali anna ashaqqa al-ashiya'i ala al-uqala, domin mahi tsananin abubuwa ga masu hankali fi duniya al-inqiyad ila al-adu, ja ka jawo zuwa ga makiyin ka duk makiyin kai ran shi a sama da kai, ba abin da yake tsanin cikin duniya ko wai har da hadisi lau kuma ka bayyana gare shi kake buƙata, shi ke biya ma buƙata, wato ba abin da yake shi tsanani. Wa ma kusuran akhira, ma hasaran lahira, fal hirman min as-sawab al-mu'abbad, shine a hana mu mutum samun lada ta har abada, wal wuqu' fil iqab, da aukuwa kuma cikin azaba al-mukhallad wanda yake za a dawwamar.
Falaisu ansaran li kullin hatta tusi'u, falaisu ansaran lakum. Wato saboda haka abin da ya kamata ku sani, maƙiyanku ba mataimakanku ba ne hatta su yi balle su musu sa'a. To, ci gaba.
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Bal a'a, wato kafirai ba masoyanku ba ne. Allahu maulakum, Allah ne mai taimakon ku, wa huwa khairun nasirin, kuma shine mai hikin masu taimako. Fati uku dunahum, saboda haka ku yi da'a gare shi shi dai, dunahum, banda su.
قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار وبئس مثوى الظالمين.
To bayan Allah ya kada ku dogara ga kafirai makiyanku, sannan yake sanin fi qulubil ladina kafaru, ba za mu jefa tsoro cikin zukatan waɗannan da na kafirta. Bisa kunin ainihin ru'ba, wato ga kira akar wa quri'a bidanni haro oba, wato za mu jefa tsoro. Wa azamu ba'da halihim min Uhud ala al-audi, wato wannan wato kafirai bayan sun samu ɗan nasara wato a Uhudu, a har suna ganin kamar sun kusa sun ɗauke musulmi, sai suka ce to sai baɗi. Domin wato lokacin da abin ya yi tsanani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana akan dutse da wasu sahabbai, su kuma suna yawo abin nan gindin dutse, suna kiɗi, suna rawa, suna cewa o ila Hubal, o ila Hubal, wato an ɗaukaka Hubal, wato an kan ubangijin Annabi. To sai wato Annabi ya ce cikin su wane ne zai karɓa? Cikin su ya ce masa bai wane ne zai karɓa? Ba wanda ya magana. Har sai Umar bayan ya ce ina nan karɓa muku, yaya zan ce? Allahu a'ala wa ajal, wato Allah shine mafi ɗaukaka kuma shi yafi girma. To sai kenan Umar ya faɗi haka nan, sai suka tada sai suka ga Annabi da shi da jama'a, sun ka cikin ku akwai Muhammad? Ya ce eh. Za su an kashe shi. Da ke tafi kenan sai da bayan haka nan sai suka yi ta tafiya zuwa Makka. Bayan haka nan wato Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan da ya komo Madina cikin wannan jina ne da shi da musulmi, sai kuma Allah ya ce wato kada ku zauna, ku bi duk wanda an ya fita, wato kada ya zauna ya bi su. Sai suka fita ga abin nan, a suka fita da gina ne. Bayan shi ne wato Allah ya ce zan jefa tsoro cikin zukatan waɗannan kafirai. Bayan sun yi nisa sai suka ce ai sun yi wata da ba su yi cewa ba, sai suka ce su komo. To komo wanda suke sai suka janci ai ga kuma baya da su, saboda sai suka gudu. Shine ya ce sanin fi qulubil ladina kafaru, ba za mu jefa tsoro cikin zukatan waɗannan na yi kafirci. Wato an ce wa azamu ba'da jahannam, sun niyya bayan tafiya sun Uhudin alal audi da koma wasu salimun muslimin sun ɗauke musulmi fara'i da sun kaji tsoro, walan yarji ba koma ba. Wa kadhalika yansurukum Allah, haka nan Allah ke taimakon ku alaihim akan su bima lam ta'lamu min anwa'in nasr, da abin da yake ku ba ku sani ba. Wato Allah ya ga yana taimakon ku da ayyuka da yawa waɗanda yake ba ku sani ba. Wato za mu je tsoro cikin zukatan su bima ashraku, don kafircin da sun kai billahi, sun gama wani da Allah, wato suka gama da Allah da wanda ke malami na zulbi sultana, suna yin abin da Allah bai saukar da wata hujja ba a kansa, ala ibadatu ga wata masa huwal asnam. Duk abin da mutum yayi wanda yake in an ce masa ina abin da ina ayar da Allah ya saukar ko ina abin da Annabi yake a yi wannan abu, ko mutum bai kawo ba, shine kenan ya bauta ma abin da Allah bai saukar da hujja a kansa ba. To wannan abin da aka samu kansa Allah ya jefa tsoro kuma gare su. Wa ma'awahum nar, makoma su wuta, wa bi sama wa zalimin, kuma sir da makoma waɗanda azzalumai shine kafirai. To ci gaba.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا أيديكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
To wala qad sadakum Allahu wa'adahu, kuma Allah ya gaskata muku wa'adinsa da ya yi muku da yake zai ba ku taimako, ya gaskatar da alkawarinsa. In an kawo sunan da ne lokacin da kuke kashe su ga kuna kora su, taqatuluna, kuna kashe su bi iznihi, da nuhinsa, hatta idza fashiltum, har lokacin da kun ka kafa, wato kun kai hasara, kun ka ji tsoro wa da kun kafa an ki bai amri Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa an sabra alaikum, kun ka kafa hankuri, wato da farko kun samu cin nasara kuna bin su, har lokacin da kun ka kuka bar abin da annabi yake. Wata na za ta fil amri, kun ka tsora jayayya ga al'amarin ku ko ga umarnin annabi, amrin nabi bil maqami fi sahih jabal. Wasu ka ce ba za mu tsaya akan inda annabi ya aje, mun ka ce a'a, mu sai kada a kame ganima ba mu samu ba. Wa qala ba'alkum nazhab, wato wasu sun ka ce mu tafi. Wa kan nusir ashabuna, an taimaki yan uwanmu. Wa qala ba'alkum, wasu sun ka ce, sashen su ya ce la nukhalifu amran nabi, ba mu saba al'amarin annabi. To wannan shi ne sabanin da kun kai. Wa sai kun ka saba ma umarnin annabi, wa taraktum al markab, kun ka bar wurin tsayi, li talabil ganima, kun ka tafi dan neman ganima. Min ba'di ma arakum ma turun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na samun taimako, wato abin nan Allah ya taimake ku da wannan har lokacin da wannan saɓani ya zo gare ku da kin bin umarnin Ubangiji. Wa kun hanta ko to abin nan minkum man yuridu, wato kenan mana akum nasara fi jawabi, wato da kun ka saba sai Allah hada muku taimakon sa. Minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai wanda ke son duniya, wata rakal markaza ne da wato bar wurin da an ka aje shi don neman ganima. Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku kuma akwai mai neman lahira, fa sabata bihi, ya zauna ga inda an ka ce zauna, hatta qutil, har an ka kashe shi. Wa hum Abdullahi ibn Jubair wa man waqahu ma shine shugaban Abdullahi ibn Jubair masu harbi da waɗanda an kashe tare da shi na abokansa. To sun masarwa kuma an bayan Allah ya ɗauke taimakon sa yaƙi ya komo a kan ku, sannan kuma don taimakon Allah kada sun buke musulunci ya juyar da su kuma, wato sarrafa kuma anhum, ko ya juyar da ku wato anhum daga barin kafirai bayan da ya ba ku taimako. Liyabtalikum, don ya jarrabe ku, liyamtahinakum, don ya jarrabe ku, wa yazhar al-mukhlis min ghairi, don a san mu'minin ƙwarai mai tsarkakewa ga aikin sa da wanda ba na ƙwarai ba. Wala qad afa ankum, Allah to ya gafarta muku matakabtumu, wancan laifi da kun kai, tunda an jarraba ku abu ya samu, to yanzu kuma Allah ya gafarta muku, amma kuma ya zama darasi gare ku ku saba ma Allah ga duk abin da yake. Wallahu zu fadli al mu'minin, Allah mai falala ne akan mu'minai. Wato kun ga abin da sahabbai sun ka tsere ma sauran mutane da su, wato in wani ɗan laifi ya same su har kamar irin wannan, Allah ya ce ya gafarta musu. To wanda ya shiga cikin wannan gafara har abada bai saba tsoron cewa zai shiga wuta, domin gafara Allah ba a yi a walwale ta. Ko to ci gaba.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخريكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون.
To ku dai tuna in sun ido lokacin da kuke hawan tudu kuna gudu, kuna hawan abin nan tuddai kuna gudu, wala taluna, ba ku karkatowa zuwa yaki, ala ahadin ga kowa, wato abin nan lokacin da yaki ya fashe musulmi na ta gudu. War rasul ya du'ukum, alhali manzon Allah yana ta kiran ku fi ukurakum ga mutanen ku na ƙarshe, ai min waraikum, baya gare ku, ya qulu ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, mutane na ta gudu, yana baya na kira. Wannan ya nuna annabi ya yi kowa zalunci, mutane na tana ta gudu suna nan baya suna kira su komo. Ba a samu kun gamman da gamman, sai bakin ciki ya same ku saboda wani bakin ciki na abin nan, domin ku tafi ku annabi kuma ga karewar yaƙi, bakin ciki biyu kenan.
Kun fahimta ko? Ai ga muku da rasuli bil mukhalafati, wato da bakin cikin ku na saba wa manzo, da bakin cikin ku na karewar yaki. Wato saboda haka abin nan fawqal ganima ko likai la tahzanu, to don kada ku yi bakin ciki. Allah ya ce mu ya kawo muku wannan don ya zan darasi gare ku, kada ku yi bakin ciki alama fa kun da abin da kuke muku na ganima, wala ma asabakum haba, saboda haka kuma kada ku yi bakin ciki in wani abu ya same ku na kashi ko karewar yaki. Wallahu khabirun bima ta'malun, Ubangiji masani ne mai jarrabawa ne ga abin da kuke aikata. Duk abin da ya same ku nau'i ne na jarrabawa.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشي طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
To thumma anzala alaikum min ba'di gami amantan, bayan wato bakin ciki ya same ku saboda kun saba ma annabi kuma yaki ya kare. Thumma anzala alaikum min ba'di gami amana, sannan Allah ya saukar da aminci akan ku bayan wancan bakin ciki. Nu'asan har abin nan gangadi ya gasha ta'ifatan minkum, yana rubewar wata jama'a daga cikin ku. Wato bayan ga tsoro ga komai, Allah ya saukar da natsuwa gare ku har ya gani mutum na wurin wannan hali yana gangadi. Yana rufe wasu jama'a daga cikin ku, ahubul mu'minin, su ne masu imanin ƙwarai. Fa kanu yamiduna tahta al-hijab, wato suna karkata wato abin nan ƙarƙashin abin nan shefetun sirri. Wato kudu suyuh ne kuma takubba na faɗuwa daga hannayensu. Wa ta'ifatun qad ahammatu anfusuhum, amma wata jama'a wadda an munafikai su kan rayukan su sun shagaltar da su. Oh, hamalatuhum ala al-hammi, wato abin nan rayukan sun ɗauke su ga bakin ciki. Wala ragabata lahum illa najatuha, ba su da wani kuma abin nan buƙata sai abin nan illa najatuha, fa sai tsiran rayukan nan. Dunan nabi, ba su damu da annabi ba, wa sahabi, ba su damu da sahabbansa ba. Falam yanamu, su kan sun ka kasa barci. Wa humul munafiqun, su ne munafiqai daga cikin su. Yazunnuna billahi ghayra zan ghayra al-haqqi, wato suna zato, suna wa Allah zato, zato wanda ba na gaskiya ba. Zannal jahiliya, irin zaton jahiliya. Ayatu taqadu anna nabiyya qatil, suna zaton wato annabi an kashe shi, aw la yunsar, ko ba za a taimake shi ba. Kun fahimta ko? Yaquluna, suna cewa hal lana min amri min shay, akwai dai wani al'amari gare mu na al'amarin nan? Annabi ya ce za a taimake mu, shin taimakon nan ku gaskiya ne? Akwai wani abin taimakon nan da an in kace za mu samu? Kullahum, kace musu innal amra kulluhu lillah, wa al'amari dukan sa ga Allah ne. Kun fahimta ko? Wato yana aikatawa abin da ya ga dama, ko ya taimake mu ko abin nan. Alqada'u lahu, shi da hukunci wa ma yasha. Yakhafuna fi anfusihim, su munafiquna suna koyewa cikin rayukan su ma la yuduna laka, abin da ba su bayyana ma ya Muhammad, wa ta injin Ubangiji. Yaquluna, suna cewa law kana min al'amri shay'un, da muna da wani abu na al'amari na taimakon nan, ma ku suna haka da ba kake muna ba. Ai law kana al-ikhtiyar ilaina, da mu adda zaɓin kan mu, lam nakhruj, da mu ta ba, fa lam nuqtil, da ba kashe mu ba, walakin ukhrijna karha, amma an hidda mu tilas. Kullum kace musu Law kuntum fi buyutikum, wato ba maganar mutuwa ne don kun fito ba, da kun zan cikin ɗakunan ku, wa fikum man kataba Allahu alaihi al-qatl, cikin ku kuma akwai wanda Allah ya hukunta za a kashe shi. Labaraza alladhina kutiba alaihim al-qatl, da waɗanda an ka rubuta mu kashi da sun fito ila madajin zuwa gurin kwancin su, wa yuqtalu, a kashe su. Walam yanjaqu, don zama su cikin gida ba zai yi amfani ba. لأن قضاءه تعالى كائن لا محالة, domin hukuncin Ubangiji mai zamowa ne ba makawa, duk wanda Allah ya hukunta za a kashe shi tilas ne ya mutu. Saboda haka ko ya hito ko bai hito ba. Wa fa'ala ma fa'ala bi Uhud, Allah kuma ya aikata abin da ya aikata ga Uhud na ba kafirai yar dama akan ku. Liyabtali Allahu ma fi sudurikum, don Allah ya jarrabi abin da cikin zukatanku na munafuci ko kuma tsarkakewa aiki. Walima shasa ma fi qulubikum, kuma don Allah ya tsarkake ma fi qulubikum, abin da cikin zukatanku, ba ya jira ba ne ya ke yi ne ke wanke abin da cikin zukatanku. Wata zidu imani, ku ƙara imani da anna Allah yansurkum, cewa Allah na taimakon ku. Wallahu alimun bi zati sudur, kuma Allah masani ne ga abin da cikin zukata, ai ma fil qulubi la yakhfa alayhi shay'un, komai bai koyuwa ga Ubangiji. Wa inna ma yabtali, wato yana jarraba, li yuzhira lin nas al mukhlisa bi imanihi wal munafiqati. Wato Allah na ba ku irin wannan jarraba don ya bayyana wanda an mumini na ƙwarai, wanda yake akwai ikhlasi cikin zuciyarki, da wanda ba muminin ƙwarai ba, wanda yake a abin munafiki da cikin zuciyarki. Allah ya tsare mu. To ci gaba.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
To innal ladina tawallaw minkum, waɗanda sun ka kauda kai daga gare ku, waɗanda sun ka gudu daga cikin ku, zaman ta jama'a ne ranar da jama'a biyu suka haɗu, wato jama'an musulmi da jama'a kafirai ga Uhudu. Wa humul muslimuna illa 12 rajulan, wato musulmi suka waɗanda sun ka kauda kai daga gare ku, waɗanda sun ka gudu daga cikin ku, zaman ta jama'a ne ranar da jama'a biyu suka haɗu, wato jama'an musulmi da jama'a kafirai ga Uhudu. Wa humul muslimuna illa 12 rajulan, wato musulmi suka gudu sai mutum 12 kawai suka bari tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan da na gudu, inna matazallahum shaytan, wato shaytan ne ya girgiza su, ya sa su santi kalala ya san suna kabantar da su ka duwa ba ka ce wato ya sa musu wasu wasu bi bali ma kasabu, saboda ba'alin abin da sun ka aikata, ba inda ma ana bi duka da abin ya yi tsanani kenan, da ba'alin abin da sun ka aikata ba da duka ba kenan, shi ne saba al'amarin Annabi. Wala kada afallahu anhu, kuma lalle Allah ya gafarta musu, ya yafe musu. Inna Allah ghafuru, Allah mai gafara ne ga mu'minai, alimu mai hankuri ne. La yu'ajjil ala al-usat, bai gaggautar da zunubi, abin nan yin azaba ga masu yin zunubi. Wato shaytan ya sa ya girgiza su, yanzu ya gafarta musu.
Wato da ta kawai ta sace sun ta gudu.
Sai kafa ta sace shaytan ne don ya zan kuma tarihi gare mu, ya zan wa'azi gare mu. Inda duka saba ma Annabi to abin da musiba ta zo ta lalaciya. To ci gaba.
يا
Kan shi kenan ko? To ci gaba. To suna dariya da dabba ce san ba. San ba magana ta ba ce ta lalaciya a abin da. To ana faɗin komai don wanda abu ya sama shi gyara, ba ana yi don wani kashi ba. Kuma don ku san wato addini bai bar komai ba. To ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
To ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan imani, la takunu kal ladina kafaru, kada ku zan kamar waɗanda na kafirta, wato kenan munafikai sun shiga cikin musulunci suka koma ga kafirci. Wa qalu li ikhwanihim, suka ce ma ƴan uwansu da shi sha'anin wato ga al'amarin su, idan darabu fil ard, lokacin da sun kai tafiya cikin ƙasa suka mutu a can, sai ce au kanu gudun, ko kuma ƴan sun zan sun fita zuwa yaƙi, wa qutilu, an kashe su, sai su tsora cewa lau kanu inda na ma mutu, da sun zauna wurin mu ba su fita ba, da ba su mutu ba, wa ma qutilu, kuma da ba kashe su ba, da ba su fita zuwa yaƙi ba. Ku mu'min ne, kar ku yi haka nan. In dan uwan ku ya fita zuwa wani abu ya mutu, ku ce Allah ya gafarta masa. Ko in ya fita zuwa yaƙi an kashe shi, ku ce Allah ya gafarta masa, ya samu shahada. Kada ku zan kuma masu cewa da ba su fita ba, da ba kashe su ba. Ne da Allah zalika fi an zalika hasatan Allah, wato su suna faɗin haka nan domin Allah ya sanya wannan magana akiba a wannan magana ta su su zan bakin ciki fi kulbin da bukatan su. Wallahu yuhyi wa yumiit, kuma Allah shi ke rayarwa, shi ke kashewa. Akwai ya tsakanin ma'amini da ta. Wala yamna'u anil maut qu'udun, saboda ka zama cikin gida bai hana mutuwa. Wallahu bima ta'maluna basir, kuma Allah mai gani ne ga abin da kuke aikatawa, yana saka muku da abin da kuke aikatawa. To ci gaba.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
To wala in mutum, wallahi har in wala in mutum au qutiltum ko wala in qutiltum fi sabil, lalle in an ka ɗauka wato ko da an kashe ku wato cikin wato wajen jihadi, aw mutum ko kuka mutu a gida, wato mutuwa ta zo muku cikin gida, da magfiratin min Allah, wato samun gafara daga wajen Ubangiji ga zunubanku, wa rahmatan, kuma da samun rahama daga gare shi, wato ala zalika, bisa ga haka nan ai abin nan khairun ya fi ma tajma'un, ga abin da kuke tarawa, min ad-dunya billahi ma tajma'un, ga abin da kafirai ke tarawa, wato ku fita ko ku mutu ko ku rayu, wato mutuwan nan ko kashin nan don abin nan wajen ɗaukaka kalmar Ubangiji ya fi muku ku zauna abin nan wajen tara kuɗi irin wanda kafirai ke yi. Kun fahimta ko? Domin ka za ku samu gafara ko ku samu rahama wanda yake rayuwa ce ta har abada. To ci gaba.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Wala in mutum, kuma wallahi an kun mutu ko kuma mutum duk mata ya mutu ko mata ya mutu duk ai in kun mutu au qataltum, ko kuma an ka kashe ku fil jihadi, ga wurin jihadi, au gairi ko wani sa, la ilaha illa su ce man lalle zuwa ga Allah ke tayar da ku ba zuwa ga wani ba. Ala akhira fa jabikum sa kun ka muku da alheri. Fa'ida: kad qasama ba'luhum maqamatul ubudiyya, ba'alin malamai ya raba matsayin abin ibada, wato abin kamar masu tasawuf falasa tsakanin kashi uku. Wato cikin kamar sun ce faman abadallah khawfan min nari, wanda ya bauta ma Allah don tsoron wutarsa, amma na kullahu, Allah zai amintar da shi mimma ya kafu ga abin da yake tsoro. Ya bauta ma Allah don tsoron wuta, to Allah zai amintar da shi. Wa ilayhi al-isharatu bi qawli ta'ala la maghfiratin min Allah, kun fahimta ko, wa rahama, wato samun gafara daga wajen Ubangiji da rahama. Wa man abada Allah shauqan, wanda ya bauta ma Allah dan bege ila jannati, zuwa ga shiga aljannati, analahu ma yarju, Allah zai samar da shi abin da yake fata. Wa ilayhi al-isharatu bi qawli ta'ala wa rahama. Kun fahimta ko? Wato ina tsammanin wancan rahama babu shi, wato ila magfiratin min Allah to wa rahama ga nan yake. Kun fahimta ko? Min Allah ya kace kenan. To sannan wa rahama, wato wadina bi qawli ta'ala wa rahama, لأن الرحمة من أسماء الجنة، رحمة tana daga cikin sunayen aljanna. Wa man abada Allah shauqan ila wajhihi wajhil karim, wanda ya bauta ma Allah dan bege zuwa ga zatin sa, wato mai karimci, la yuridu ghayra bashi komai sai zatin Allah. Wa hadha huwa al-abd al-mukhlis, wannan shine bawa mai tsarkake aiki, alladhi yatajalla lahu al-haqq, wanda yake Allah na bayyana gare shi subhanahu wa ta'ala fi dari karamati, gidan girmama shi. Wa ilayhi al-isharatu, zuwa ga wannan yayi ishara bi qawlihi ta'ala la ila Allah fi zuwa ga Allah ake tare da ku. Kun fahimta Sun ce wato ya fi abin nan magana kashi uku, wato ibada kashi uku, wato akwai mai bauta ma Allah don neman rahamashi, sai wato don tsoron wutar shi.
Bai neman rahama, wuta ɗaya da
Wuta yake tsoro. Akwai mai bauta ma Allah don neman abin nan rahamashi, don neman shiga aljanna. Akwai mai neman bauta ma Allah don Allah kawai.
Shi bai son rahama, bai son.
Eh, wato Allah ɗaya yake so. Bai tsoron wuta, bai son aljanna, bai tsoron wuta, bai son aljanna.
Allah
Don Allah ɗaya yake bauta ma. Wato zuwa gare shi ishara ga abin wai lai su sharu. Kun fahimta ko? To qultu, wato nace, wa in kana fihi wujuhu tafsirin, ko da yake wannan magana da yayi akwai hanyoyi na tafsiri kamar yadda ya ambata qayyima masu kyawu, lakinnahu khurujun an tafsiri sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka wannan fita ne daga fasarar da annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, ga hadisi allazi rawahu Umar, wanda Umar ya rawaito shi radiyallahu anhu. ثم قال له, sannan bayan ya annabi ya ruwaito ya ce abin a imani da musulunci da abin isani. Sannan bayan ya yi bayani, sannan abin nan Jibril ya ce mal isani, menene isani? Qala anta abuda Allah ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka, kai ba ka ganin sa yana ganin ka. Wa qawluhu ta'ala, sannan kuma magana Ubangiji, inna rahmatallahi qaribun minal muslimin, wato rahama Ubangiji kusa take ga masu ihsani, masu kyautatawa. To fal ibadatu, don haka wato ibada ta gaskiya la budda laha min salat, sai ka tara uku ɗin nan. Kai ibada don tsoron wuta, don son aljanna, kuma don yarda da hukuncin Ubangiji, wato kenan abin nan kamar kana ganin sa jami'an gaba ɗaya, khawfa iqal azabillah, wato tsoron azab Allah, warja rahmati, da kuma fatan samun rahmati, wa shauqin ilaihi, sanan da bai zuwa gare shi, ai in al-inqiyadu ilaihi, wato jawuwa zuwa gare shi, bin misali amri da bin umarnin sa, wai sinadin ayi, wannan shi adda suna islam. Kun fahimta ko? Wa illa, akwai alif, wa laysa bi ibadatin, in ɗaya ya koru to ba ibada ba ce mun jiya mai kadda mutum. Yana yiwa ka ce bari in ta abin nan, bari in ta ibada don tsoron azaba Allah, in baka yadda Allah ya ce ba, aikin banza ka yi. Kuma in ka yi kai wai don neman shiga aljanna, baka yadda Allah ya ce ba, aikin banza ka yi. Don ka yi kai da zuwa ga Ubangiji, baka bi abin da yake ba, aikin banza ka yi. Kun fahimta ko?
To ko da mutum ya yi amma bai haɗa uku nan ba.
Bai ba shi kenan, aikin banza ne. Kun fahimta ko? Sai uku ɗin sun haɗu. Da wato kullum wato tsoron azaba Allah shi ke sa kullum ka yi tawadu'i, ba za ka yi girman kai ba. Neman rahama shi kullum shi ke sa ma rashin ɗaya da tsammani, la ya asmi rahi la ila qawmil kafirin. To sannan kuma bin daidai zuwa gare shi ke sa ka bi umarninsa ka bar haninsa. Don duk wanda kake so ba ka yi saba masa ko matar ka ne. Kun ji ma Hausa na ta in ka azaba ya kare ba ya iya ƙetarewa.
A wannan hadisi da zan ke sauraron nan.
بما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
To sun maka ta ta'ala lin nabi sallallahu alaihi wasallam akhlaqa, wa Allah ya ambata ma annabi halayensa na ƙwarai don kowane abin nan shugaba ki koyi da su. Allati ja'ala ashabuhu yaltafuna hawlahu. Ko halayen nan waɗanda sun kafa kafan annabi sun tattara gefen sa. Wala yatafarraquna an, ba za su rarraba ba su dace. Li yaqtada bihi, wato ya ambata masa waɗannan halaye don ai koyi da su. Ya ce kai ga yadda kake. Don kowane shugaba ya yi koyi da shi don ya haɗa mutanensa. Da ya kasa biya bihi kullu imamin lil muslimi, don kowane shugaba na musulmi ya yi koyi da shi ba da bayan shi annabi sallallahu alaihi wasallam. To wa abaha lahu fi mas'alati al-harb mashwarati ashabihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sai abin da Allah ya faɗa masa zai yi, ba zai abin nan ba zai fara ya fita da kansa ba. Amma ga mas'ala biyu wato ya halatta masa ya shawara da sahabbansa wa tanfidi ma yarahu, da zartar da abin da yake gani na ra'ayin na hukunan su na ra'ayin su, ba da tawakkuli Allah, ban dogara ga Allah.
Wa qabla an yunzal alaykum alquran, gabanin kuma a saukar da Qur'ani gare ku kun nazila ga mas'alar wanda an ake magana ta tadmina lil muslimin, wannan dan ya zama tsarwa ga sahabban shi haula waɗanda a gefen sa, wa ta'aliman liman yati ba da kuma shi dan karantarwa ga wanda ya zo bayan sa na cewa ko ni shugaba zai yi sai ya yi shawara an magana ta tsaya haka na sannan ya dogara da Allah ya zarta. Kun fahimta ko? Fa qala ya ce wa qala ta'ala fa bima rahmatin, saboda wata rahama min Allah ta daga wajen Ubangiji lenta nan ka zama musu mai sauƙi, halayen ka zama sauƙi, ai da an ko ya abin akhlaquka idza kana fuka an sun ka saba ma, wato ko sun saba ma sai kai abin nan ba ka nuna musu ka ji haushi. Walau kunta faddan galizan qalbi, da ka zama mai mugun hali, shine faddan, wato mai mugun hali, galizan qalbi, mai kaurin zuciya, mai kaushin zuciya, nan da nan kai hushi, lan faddu min hawli, da sun watsa daga gefen ka. A ce kenan ba a san shugaba ya zama fushi mai kaurin zuciya, in ka ya kana duk sai kowa ya watse. Wasu ga dilon ka nema musu gafara ga zunuban su, in ka ga wani har ya karkata ce wani Allah ya ji kan Allah, Allah gafarta ma, ba ka dubin ka ba, kai masa magana mai kyawu. Kun ji ko? Eh, wa shawurun, ai kuma ka hidda ra'ayin ka, kai shawara da su, shi ne istikhraju ara'in ni kun ka ce ga wannan matsala, kowa ya faɗi ra'ayinsa, kowa kuma ya abin kada ya ji nauyin sanin abin da yake gani. Wato kai shawara da su al'amari ga al'amari, ai sha'ani ga al'amari kamar harbin yaki, tadbiban li qulubi, don daɗaɗawa ga zukatan su, wali sanna bi domin kuma ai sunna da kai. Wa kana sallallahu alaihi wasallam kathiran mushawarati lahum, saboda haka annabi ya zama yawan shawara wato da sahabbai. Fa idza azamta, sannan Allah ya ce masa in kayi niyyar zartarwa ala illa ma turid, in kayi niyyar zartar da abin da kake so babu masa bayan shawara. Wa in lam yunzal ilayka qur'ani, ko da ba ka san ma qur'ani gare shi da abin da kayi niyya ba, ka tawakkal Allah, ka dogara ga Allah, ai suka bi ka amince masa. Wa taqaddama fi tanfizi, wa taqaddam fi tanfizi, ka ci gaba wato da zartar da abin. Wala tanta bai sai an kar ka jiran kowanne, fa inna ridan lahi, yadda Allah tana nan. Wannan kun ga shine kenan an karanta da shi gaban ne. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah na son mai dogara gare shi. Fihi isharatu ila amri al-a'immati, ga wannan akwai isara wato ga umarnin shugabanni ba da bayan annabi alaihi salatu wassalamu bil ibtida'i da koyi da shi ya za ga wannan wato ga al'amarin yaki, wa fi gairihi da wani sa min ko min babi aula, wato ga sauran ayyuka duk wato kenan ya fi ko ni ga aiki ko bai iya zartarwa sai abin da mashawarta sun kai shawara. Wa khussat mas'alatu al-harb, amma an ce an ce mas'alar yaki lahu sallallahu alaihi wasallam bil mashwarati talaban li ta'lif al-qulub, wato ga abin da ba yaki ba ma yayi tsanani, amma ga annabi an ce an ce mas'alar yaki domin ita tana buƙatar kowa ya yarda. Wa hadha wallahu a'lam, wannan huwa alkitabu, shine littafi allazi zakarahu Allah, wanda Allah ya ambata fi suratul Anfal inda qawlihi walau la kitabun min Allah sabaq lamassakum fima akhadtum fihi azabun. Kun hanga ko? Wato min Allah yake ba ne ba abin nan. Yana nan cikin suratul Anfal da aka ce ba don kitabun min Allah ba. Wato suratul Anfal ne ainu a daidai ta. Kun fahimta ko? To kuma kabara har ta ci gaba.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Yarinya ce 'yan makaranta iya Abubakar Qur'ani ko Zariya. To kuma qabala hadhihi ta'limat al-qayyima, bayan an faɗi waɗannan hukunce-hukunce waɗanda yake za su abin shiryarwa, wato wa'azoji waɗanda za su sa musulmi ke masu ci nasara. To sai an kai wato ta'kidi, wato ambaci wasu muhimman al'amura. Kun wanda ko wa khassa ala ismu ala tibai wa hadda kuma ya faɗaitar da bin wasu al'amura. Fa qala ya ce in yansurkum Allah, in Allah ya taimake ku, ay yamna'akum ala adukum, in Allah ya hana ku ga makiyanku kamar yadda ya gabata, fala galiba lakum, to ba mai rinjaya ku fa. In dai har Allah ya taimake ku kamar yadda ya muku abada, to ba mai iya rinjaya. Wa in yakfurkum, kuma in Allah ya yarke ku ba ku taimako kamar yadda an kai ga Uhudu, kamar zan da ya so kuma ba su wane ne ko zai taimake ku in ba shi ba.
Wane ne? Saboda haka sai kullum ku yi hankuri da bin umarnin Allah, nan ne za ku samu taimako. Wa ala Allah la tawakkal mu'minun, wato ga Allah mu'minai su dogara. Saboda haka wato ga Allah malaman mu'minai su dogara, su amince da shi. Wa yattabi'u, su bi amana umarnin sa, wa yattabi'u, su nisanci mukhalafa, su saba masa fil amri wan nahy, ga umarni da hani. Wala yataqu bi quwwatin madiyatin, kar su amince da ƙarfi, a ce wai muna da kuɗi, muna da mai, muna da kaza, ba shi ba, wannan ba aikin banza ne. Aw adadiyya, ko kuma muna da yawa, wannan yawa ba shi amfani, makamai da yawa ba amfani, kuɗi da yawa ba amfani, sai an komo ga abin da Allah ya ce. To ci gaba.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
To sannan kuma wato darasoshin da suka gabata shine ta'limatul mutaqaddima kulluha irshadatun, ko wannan su wato shiryarwa ne li rabbil qulubi ma Allah, don haɗa zukata da Allah. Wa ta'lifi hada dan lafiyar su haɗu da juna shi ma bai na tsakanin su, haɗa wato zumunta tsakanin su. Litakawini ummatin muslima, wannan don a gina al'umma ta musulmi, al'umma kauya mai ƙarfi mai kai da niyya wadda ke niyyar ta iri guda, wal kalmatu kuma niyyar kalma ta guda, wal amali fi sabilillah kuma da aiki don ɗaukar kalmar Ubangiji. Kuma yashiruha fi ma yati, wato wancan abin da ya gabata haɗa kalmar wato a gina jama'ar musulmi. To abin da aka yi ko wanke zukatan, wanke abin nan al'ummar min al-akhlaq ganima, daga halaye waɗanda ke ba su da kyawu, wa khususan fi ma ta'allaqu bil harb, hada wajen yaki, wal ganimatu da ganima. Fa inna irsad al mujtama hunaka asra'u minhu fi ghairi, domin wato ɓata jama'a, ɓata abin nan ginin jama'a wajen yaki da wajen ganima ya fi gaugawa da ko ina bisa ga yan zuwa cikin halin yaki bisa ga wani. Kun gane ko? Saboda haka wato in soja sun ka zama ƙwarai, al'umma sai su zama ƙwarai. Abin abubuwan da suke tsarkake ta su zauna haɗe. Ma kana li nabiyyin an yagulu, ya fara da cewa ba ya halatta ga wani annabi daga cikin annabawa ya yi gululi. Abinda gululi na an ci nasara ga yaƙi, aka samu wata ganima, wani ya samu wani abu ya sace ya ɓoye. Kun gane ko? To ba ya halatta ga wani annabi daga cikin annabawa shi irin wannan sata. Kun fahimta ko? Ai yakunu fi yaudara fi ganimatul ganima, li'anna al-khiyanatu fi kulli shay'in mustahila, domin yaudara ga komi ta kori fi haƙƙin anbiya, ga haƙƙin annabawa. Wa kadhalika atba'ul anbiya, haka nan mabiya annabawa kuma la yajuzu lahum an yadullu, ba ya halatta su ci wannan gululi. Li'annahum ma'muruna bil iktida'i bil anbiya, domin an umarce su da koyi da annabawa. Wa man yaghlul ya'ti ma ghalla yawm al-qiyamah, duk wanda ya ci gulul to zai taho da gululin nan abin da ya ci ranar kiyama yana ɗauke da shi ala unki bisa ga wuyansa. In nage ka sace, in wani abu ka ɗauke, in dindin daga ka sace, in rediyon wani na ganima, duk abin da mutum ya sace zai taho da shi ɗauke. Thumma tuwaffa kullu nafsin, sannan a cika ma kowace rai sakamakon aikinta, ma kasaba abin ta aikata, wato abin ta aikata. Wa hum la yuzlamun, su mutane ba a zalunta su da komi. Wato wa Muhammadun wahid min al-anbiya, Muhammad ɗaya ne daga cikin annabawa, bal afdaluhum, shi aman jikin su ma. Wa antum atba'u, ku kuma biyansa ne. Fa yanbaghi an yakuna tanazzuhukum ashad, ya kamata tsarkaka ku ta zan ta fi tsanani ne man taqaddama garin duka da al'ummomin da gabata ne al'ummomin maliya atba'ir rusul al-ula, wato kamar yadda annabawa waɗanda sun gabata sun tsarkaku, mabiyansu na ƙwarai sun tsarkaku, to ku kuna da annabi Muhammad wanda yake ya fi sauran annabawa daraja. A ce kenan ya kamata ku kuma ku zan kun yi tsarkakuwa bisa ga wata al'umma da na gabata. Kun fahimta ko? To ci gaba.
فمن اتبع رضوان الله فمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
To amma man yataba wannan, shin wanda ya biyar da Allah ya bar halaye miyagu kamar cin gulu Kaman ba a kina kamar wanda ya komo da faɗi min Allah, da fushi na Allah. Wannan ya ga hanyar ƙwarai, ya yi abin da ake so. Wannan ya yi mugun hanya, ya yi abin da ba a so. Duk za su zama daidai? To wanda bai bi abin da Allah ya ce ba, ma'awahu jahannama, ko masa jahannama. Wa bi'sal masir, tir ta zama koma gare shi, ay almarji'u fiha. Wa fi hadha, ga wannan abu, taqbihun li sha'anil ghulul, an muna na ga cikin wato yaudara cikin dukiyar musulmi. Wa tanzihu jami'il anbiya, kuma da tsarkakewa dukkan annabawa anhu daga yin sa. Li'annahu yujibu kufr Allah, domin yana wajen da hukun Allah. Wa tanazzuhu anhu, kuma yana nuna wa tsarkakuwa daga wa tanazzuhu anhu yujibu ridwan Allah. Wato tsarkaka daga yaudara yana wajabtar da ga Allah. To ci gaba.
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Hum darajatu, su annabawa da mabiyansu, wato abin nan waɗanda yake suna neman yarda Allah, darajatu, wato darajoji ne, wani ya fi wani, mutafawitun fi daraja. Wa nabiyukum a'lahum darajatan, amma kuma annabin ku shi su ɗaukakar daraja. Wato daraja shine ayi ta ayi zuwa sama, shine daraja. Wato annabawa daraja daraja ne, wani ya fi wani, annabin ku shine ya fi duka inda Allah, wurin Ubangiji. Wallazina ba'u bi sakhatillah, waɗanda suka so sun komo da fushin Allah, su daraka, daraka shi ko ta zuwa ƙasa. Kun wanda ko ala qadar jinin gwargwadon laifin su sai ana sun da yaudara da sun kai. Istafa bi zikri ashabi darajat anhum, ya ce annabawa daraja gare su zuwa sama. Isharatu ila annahum la yastahiquna dhikra li haqaratin, wato kenan mai yaudara bai ma dace a ambace shi ba saboda walakantacce ne. A baka amana ka ɗauka kana cin amanan nan, ya kun ga walakancin dai ya ga nan duniya. Wallahu basirun bima ya'malu, kuma Allah mai gani ne ga abin da suke aikatawa, fa yujazihim, ya saka, yana saka musu da shi. To ci gaba.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
To akwai inda yake wajibi Allah ya yi abin nan, ya yi kyauta ga mu'minai, ya yi musu falala mai yawa, sai ba su yi rasulan, domin ya aiko manzo cikin su, min anfusihim, daga cikin su, ya'rifuna, sun san shi, ya'rifuna amanata, sun san amanar shi, wani za ta nazurin sun tsarkin ransa, wa huwa min jinsin, kuma nau'in su ne, kuma koko min anfusihim, wanda fi su tsada, domin da kabila su ta ta kowa. Fa yake da su ne kuma ya tun da ya zan dan uwansu da an ka ɗauka za su ɗauka da shi. Wa fi qira'ati min anfusihim bi fathi al-fa'i, wato wanda yake su zabiya min an-nafasati, wa au wa an wa a'la al-qaba'il, cikin kabila wanda ta fi ɗaukaka, wa khairul buyut, kuma cikin gidaje gidan su shi yake. Kun ga wato mutum bai ji in ya bi su ya bi kasa. Da tulu alaihim ayati, Allah ya aiko da shi yana karanta musu ayoyin da shine Qur'ani. Wanda shi barkace sun na zunubi daga zunubai wal akhlaq da halaye waɗanda yake ba su da kyawu. Wa yu'allimuhum alkitab, kuma yana sanar da su littafi hikima da sanar da hukunce hukunce. Da al-quwwatu an-nazariyya al-hasilatu bi ta'lim al-murattabi na al-tilawati. Wato hikima shine abin nan fahimtar shari'un da a ciki. Da in kanu, lalle sun zamo min qablu, gabanin sun aiko annabi cikin su, sun zamo lafi dalalin mubin, cikin ɓata wadda a bayyananna. Wa yuzakkiruhum aidan, kuma Allah na tunatar da mu'minai da anna kullu musibatin tusibuhum bi dhanbihim, dukkan musibar da ta same su don zunubi ne. Fa inna ma hiya qalilatun bin nisbati lima an'ama Allahu alaihim, kuma duk musibar da ta same su saboda zunubin su, kuma in an abu ne kaɗan ga abin da in an dangana ta da ni'imar da Allah ya musu. Qabla an tusibahu musiba, gabanin musiba ta same su. Wato ko ni ya same ka, ni'imar da an kai ma ta fi yawa. Abin ko kai na na ciwo, wannan ya kama ko lafiya ta an gaje ka ba a ba mu ba na to ci gaba mala ala.
Karanta na taɓa ganin wata mata shi da kayan rubutu.
To ba ya ce Allah kuma na tunatar da mutane wata mutane wato da lahin ne kuma ni'imar da ya tafi. To shi ne yake auna ma asabakum musibatun, ko kuma lokacin da wata musiba ta same ku bi Uhudin bi ku ko wata musiba ce kun ka ko samu ni'ima cikin da haka nan lokacin wato musibar da ta same ku Badar, kun kashe mutum 70, kun kame mutum 70, kun ku mutum 70 kawai an kawa. Kuntum anna hada, kuma da musibar da ta same ku bayan in an dangana ta ga rahama ɗan kaɗan ce ita musibar, inda kun ce kun tambaya anna hada, da ina muka same ta, wannan rashin taimako da ya same mu daga ina yake? Wa nahnu muslimin, mu musulmi ne, wa rasulullahi shine manzo Allah na cikin mu. Wal jumlatu al-akhira mahallul istihami al-inkari, wa da kun tambaya kun ce wannan musiba da ta same mu ina take? Kun huwa min da nan cikin kace wannan musiba da ta same ku daga wajen kanku ne, in inda an ku daga wajen kanku ne, la'annakum taraktum al-markaza fa qabaltum, domin kun bar wurin tsayi inda aka ce annabi ya ce ku tsaya nan, duk wanda ya taho ku harbe shi, kun ka tsaya, kun ka tsayawa eh ku haka zuntum ya zama taimake ku ba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai ikon ne ga dukan komai. Wa minhum an-nasr, daga ciki akwai taimako, wa man da hana taimako. Wa qad jazakum bi salatikum, ya saba muku da kun ka saba. Kun hanka ko?